Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maraba da haɗuwa a cikin wannan santa mai alkhairi da albarka Almajid. Maraba da ƙara haɗuwa cikin wannan shiri da muke magana kan ribatar abubuwa na alkhairi a cikin watan Ramadan. Lallai daga cikin abubuwa na alkhairi da za mu ribata a cikin watan Ramadana shine tsayuwa, qiyamul layl, tsayuwar dare. Lallai tsayuwar dare abu ne da Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu ko ya kwaɗaitar da mu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayawa a dare. Nana Aisha ta ce har kafafunsa su kumbura. Wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne wanda an riga an yafi mai abin da ya riga ya yi da wanda ma zai yi gaba. Wanda yana yin haka ne don ya nuna wa Allah subhanahu ta'ala shi ya gode akan abin da ya mai. To ina ga mu wanda ba mu da tabbas. Lallai tsayuwar dare a wajen Ramadana ma tana da amfani ba ƙarami ba. Ballantana a Ramadan wacce Manzo sallam ya kwaɗaitar da mu yake cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsaya yayi sallah a watan Ramadan yana mai imani da kuma neman lada a wajen Allah, to Allah zai yafe mai abin da ya gabata da zunubansa. Kenan ita wannan tsayuwa tana buƙatar imani, saboda tsayawa ce za ka yi ta akan digadiganka ta wataƙila mintuna masu yawa ko awanni, wanda sai ka jajirce. Kuma in kai hakan da imani kuma kana neman ladan, sai ka dace. Sahabbai sun kasance lokacin da suka ga Manzo sallama yana qiyamul layl, sai suka fara zuwa daga biyu, uku har suka cincirundo. To a lokacin sai Manzo sallam ya daina fita dan yana tsoron kada a farlanta ta ga mutane. Amma bayan Manzo sallama, sahabbai sun san amfaninta dama da muhimmancinta, dama suna a cikin gida, sai suka dawo suke yi a tare a masallaci. Manzo sallam yana cewa duk wanda ya tsaya a Ramadana ya yi sallah kuma bai tafi gida ba, bai sallama ya tafi ba har sai da liman ya yi sallama ya tafi, to za a ba shi ladan ya yi tsayuwar dare gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe. Lallai ya ƴan uwa mu daure, mu dage, mu watsar da wannan shirye-shiryen da ake yawan samu a cikin gidajen TV. An kintace lokacin Ramadana sai an sha ruwa ko an fara, za a fara ƙyasham, sai a ce ga wani fim ko ga wani shiri mai jan hankali da sauransu. Za ga ma saboda rashin dacewa na wasu fina-finai ake tanada wai sai Ramadana ya zo a nan za a sake su. Wannan don a hana mutane ribata wannan lokacin. Lallai mu tsaya tsayin daka mu ribaci Ramadana wajen tsayawa yin sallolin dare da sauran ayyuka na alkhairi. Allah ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya ya kuma dacar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.